Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 22. Kin yi sallah? Ta girgiza kanta tana hararar shi ƙasa-ƙasa. To tashi mu yi alwala mu sallah, da ni ma ban sami yi ba. Sai kuma mu ta godiyar Allah da ya cika mana burinmu ko? Ba da ce komai ba, ta tashi ta bi bayan shi suka ɗauro alwala ya ja su sallah. Ya tashi ya tafi kicin ya ɗauko ledar kaza da plate ya dawo. Ya zauna ya tankwashe ƙafafunsa. Nafisa ko idanta a ƙasa, ta ji ya ce bismillah. Ha! Ta kalle shi sai ta ga naman ne yake ƙoƙarin sa mata a baki. Ba ta yi musu wata buɗe bakin ya saka mata. Ta sauke idanta a ƙasa tana murmushin farin ciki. Sai suka sauka akan kaza da ke ajiye akan plate. Rabin kaza? Ta faɗi da sauri idanta akan kaza. Shi ma Fahad sai ya kai dubansa ga kazar. Sai kuma ya dariya kaɗan ya ce, "Oh, sorry baby. Jabir ne ɗan iska wallahi. Maimakon ya siyo min kaza guda biyu, tunda ya san mata biyu gare ni. Amma sai ya siyo ɗaya. Kuma Nabila yunwa take ji sosai. Shi yasa na raba ta biyu na bata rabin ta ci." Nafisa ta ɗaga idanta wanda take sauya kala ta kalle shi. Hankalinsa kwance ya maganar. Babu wani alamun rashin jin daɗi ko wani abu makamancin haka a tattare da shi. Ta sake mai da kallonta ga kazar, sai kawai ta soma ƙoƙarin miƙewa. Ya kamo hannunta da sauri ya ce, "Lafiya? Ina za ki kuma?" Sai ta fusge hannunta zuciyarta na tafasa. Zuwa zan yi in kwanta, don bacci nake ji. Gara in zauna da yunwa ta kashe ni, da in ci rabin kaza a daren farko na. Sai kuma ta kalle shi. Ko kuma dai dan ban kai matsayin kaza gudan ba ne a wurinka, har ka iya ɗauko rabin kaza ka kawo min a ranar farko na a gidanka Fahad. Ya girgiza kansa da sauri yana faɗin, "Haba, kin fi ƙarfin kaza guda ma a wurina Nafisa. Kawai dai ga dalilin ka miki rabin nan na faɗa miki. Ni na hana ta ta girki ta ci har dare yayi sosai. Kin ga dole in nema mata abin da za ta ci ko? A tunanina hakan ba matsala ba ce." Ta yi masa wani kallo ta juya ta koma gado ta yi kwanciyarta ba tare da ta cire ko da hijabin da ta yi sallah ba. Fahad ya miƙe ya ɗauki filet ɗin kaza ya haye kan gadon. Ya fara ƙoƙarin ɗago ta ta ci. Ƙarshe sai ta sakar masa kuka. Subhanallahi, haba baby, me ya zafi haka? Naga kamar rabin kazan ma ba lalle ne ki cinye shi ba. Ta tashi zaune fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Kowace amarya ranar da angonta zai shigo ɗakinta, yana shigowa da kaza guda ɗaya ne, ko sama da haka. Ban taɓa jin wanda aka ce an shigo masa da rabin kaza komai talaucinsa ba kuwa. Na tabbata ita kanta Nabila kaza guda cikakkiya aka kawo mata. Amma saboda mugun makirci da iya yaudara, shine ne ta silar da aka kawo rabin kaza. Fahad ya riƙe kansa. Dan Allah Nafisa karki mai da wannan issue mana. Ba wani abu ba ne babba. Nabila bata sanya kazarki ma take ba wallahi. Please karki bata mana daren mu da wani unnecessary issue. Ta yi shiru kawai bata ce komai ba. Da haka ya kuma matso ta sosai. Ya cire mata hijabin ya shiga bata nama yana lallashi. Da yake muguwar yunwa take ji haka ta karɓa, ya yi ta bata har ta ƙoshi. Sannan ya ɗauko ruwa ya bata. Ya kwashe komai ya kai kicin, ya tafi ya yi brush ya dawo. Tana kwance ta yi lamo kamar mai bacci, amma ba baccin take ba. Manyan alwashi take ɗaukar wa kanta. Babba daga cikinsu shine, dole sai Nabila ta biya abin da ta yi mata a darenta na farko, sai ta ɗanɗana mata kuɗata. Sai ta tabbatar ta yi mafi girman da na sani na saninta da Fahad ɗin ma gaba ɗaya a rayuwarta. Ko a labari bata taɓa jin cewa an kai wata amarya rabin kaza ba, sai a kanta. A lokacin ta ji hawa Fahad kan gadon. Ya ɗago ta gaba ɗaya ya raɗa mata a kunne, "Wannan kayan masu nauyi a rage su mana." Bata ce komai ba saboda wani tafiyar tsutsa da yake mata. Sai ya fara cire mata kayan yana jefa su ƙasa. Daga nan kuma labarin ya sauya salo. Kamar yadda amarya da ango basu rantsa ba a wannan dare, haka Nabila ta kwana zaune, ko da wasa bacci bai ziyarce ta ba. Ƙarshe sai ta ɗauro alwala ta gabatar da raka'a biyu, duk da ta so ta yi fiye da haka, amma sai gaɓoɓin jikinta suka ƙi bata dama, domin jikinta har wani rawa-rawa yake yi. Da haka sai ta haƙura ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karanta a hankali. Ta jima tana karatun sannan ta rufe Ƙur'anin, ta ajiye ta yi doguwar addu'a. Tana ƙoƙarin cire hijabinta, ta ji wani uban ihu ya dira a kunnenta. Ihu mace. Ta dakata a tsorace tana saurare, amma sai ta ji shiru ba a kuma ba. Kamar an dasa ta haka ta yi tsaye. Sai a lokacin ne kuma ta yi noticing ihun na menene. Sannan daga inda ihun ya fito. Yayi kuwa sai ta kuma jin wanda ya ci uban na ɗazu. Ta yi azama sa hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta, haɗi da rintsa idanunta da ƙarfi. Sai kuma ta fara ambaton sunan Allah da sauri-sauri. Nafisa ko tana jikin Fahad a kudindine tana kuka a hankali, shi kuma yana kallonta. Abubuwa masu yawan gaske ne suka danne zuciyarsa. So yake lallashe ta, amma ya kasa.
Burin da ya ci a wannan dare gaba ɗaya sai ya ji yana tafiya a hankali. Akwai tsoro mai yawa a zuciyarsa. Tsoron ƙila wa ƙala. Shi dai kai tsaye ba zai iya cewa ba budurwa ya same ta ba, amma kuma ba zai ce budurwa ba ce. Tsakaninta da Nabila akwai bambanci mai tarin yawan gaske. Duk da cewar ita ɗin ma kafin ya shige ta ya sha wahala, dan a tsuke take sosai. To amma bai masa kama da na budurwa ba sam. Ya ɗauke idanunsa akan ta ya maida ya rufe. Duk abin da fara yake Nafi tana kallon shi ta saƙon hannunta da ta rufe fuskarta tana kuka. Tana kallonsa kuma tana noticing ɗin yadda jikinsa yake a sanyaye. Kirjinta ya dinga bugawa da ƙarfi. Bayan ta ga ya gama ƙare mata kallo, sai ta ga ya maida idanunsa ya rufe ba tare da ya ce komai ba. Ba rashin yi mata magana ne ya faɗaga mata hankali ba, illa irin kallon da ta ga yana jifanta da shi, wanda san bai mata ba. Bai mata kama da na tausayawa ba. Ya fi kama da na ƙyama da zargi. Tana cikin tunani ta ji ya sauka daga kan gadon. Ta kai dubanta kansa da sauri ta cikin tafin hannunta. Sai ta ga ya nufi hanyar fita daga ɗakin ma gaba ɗaya. Take shekar kukan da take tsaya cak, ta bi shi da kallo na tsoro da fargaba. Ɗayan ɗakin da ke cikin falon ya nufa ya tsaftace jikinsa. Gaba ɗaya ransa a dagule yake. Babu wani alamu na farin ciki ko ɗigo ɗaya da yake ji. Ya tuna ranar da aka kawo masa Nabila, ranar da ta fara kwana a gidansa a matsayin matarsa. A rayuwarsa bai taɓa riskar kalmar da ake kira da farin ciki tsantsa irin ta ranar ba. Bayan da ya kasance da ita, sai kuma ya ji bai taɓa jin so ko ƙauna wani abu a rayuwarsa ba sama da ita. Soyayya da yake mata kafin ranar, sai ya ji ba komai ba ne idan ka haɗa shi da wanda yake ji a wannan ranar da ya mallake ta kuma ya mallaki rayuwarta. A wannan rana ya ji kamar Allah ya gama cika masa burinsa da ya saura a duniya. Ya shafo kansa yana jin komai na tsaya masa. Baya son ya sa zargin Nafisa a zuciyarsa, domin aure baya taɓa yiwuwa da zargi. To amma bai san ta yadda zai iya dake zuciyarsa ba. Ya san dai sun yi romance iya romance, amma bai taɓa attempting ɗin kusantar ta ba. Kuma bai taɓa ganinta da wani da sunan saurayinta ba. To amma what if kai take ɓoye wa samarin nata? What if yadda ta saki jikinta da kai, haka take sakarwa wasu mazan jikinta? Ya rintsa idanunsa. Nafisa tana son kuɗi, kuma ya san za ta iya yin komai akan kuɗi. Ciki har da ba da kanta a bata kuɗi? Ya tambayi kansa da sauri. Gabansa ya buga da ƙarfi. Yana da tsananin kishi da tsantseni. Idan kuwa hakan ta tabbata, zai kasance har ƙarshen rayuwarsa yana mai cike da nadama aurenta. A ɓangaren Nabila kuwa, ta ci kukanta ta more, har sallah asuba ta riske ta a wannan halin. Ta samu ta yi sallah, sai kuma Allah ya taimake ta tana kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke ta, wanda bata tashi farka ba sai wajen ƙarfe 9:15. Cikin ikon Allah da ta tashi sai ta ji zuciyarta ta yi fayau, babu wannan nauyin da ta yi. Ta tashi tana salati. Tana ganin time ta yi azama sauka daga kan gado ta nufi kicin. Sai ta yi tiris ganin mutum kwance akan doguwar kujera. Ta fasa shiga kicin ɗin ta nufe shi. Ta tsaya tana da kallon fuskarsa. Ta fahimci ba bacci yake ba saboda yadda ta ga lashes ɗin idanunsa suna rawa. Tsawon minti 1 kamar ba zai buɗe idonsa ba, ita kuma tana tsaye kamar an dasa ta. Mamakin dalilin ganinsa a wurin take. Wanda aka kawo amarya sabuwa galjiya, me zai kawo shi nan? Me zai fito da shi ma a wannan lokacin in ba dole ba? Sai ta ga ya ƙyaƙyafta idanunsa sau biyu sannan ya buɗe. Suka tsaya suna kallon juna, ta ƙaƙalo murmushi ta yi masa, amma sai ta ga bai maida mata martani ba. A maimakon haka sai ma hango damuwa da ta mai yawa akan fuskarsa. Ya yunƙura ya tashi zaune yana faɗin "Good morning." Ita kuma ta langaɓe kai tana faɗin "Ina kwana ango" cikin zolaya. Suka yi dariya, ta zauna a gefensa, "Ya kwanan ƙanwata?" "Lafiya lau. Ni ma kaga bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, ban ma san lokaci ya tafi har haka ba, ban haɗa muku abin kari ba. Amma yanzu insha Allahu zan yi sauri in haɗa mai sauƙi." "A'a, koma ki kwanciyarki, zan haɗa muku abin karin. Yau duty na ne." Ya faɗa ba da yanayin wasa a fuskarsa ba. Nabila ta yi dariya. "Lalle kam, yau amarya a gidansa za ta kwana. Dan na san tana cin egg or Irish, za ta ce guba aka saka mata a ciki." Bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba, duk da baya cikin yanayin dariya. Ya kai hannu zai cafko ta, ta tashi da gudu ta yi kicin tana dariya. Ya ɗaga murya yana faɗin "Gaskiya ba a taɓa min irin zagin da kika yi min ba yau ɗin nan. Amma za mu haɗu, kar ki damu." Daga kicin ɗin ta ce "Idan mun haɗu ma ba za ka iya ramawa ba, sai dai ka rame." Ya yi dariya kawai, jin wayarsa na ringing ya ɗauka yana kallon sunan Nafi da ke kiransa. Take yanayinsa ya sauya. Maimakon ya ɗauka sai ya yunƙura ya tashi ya fita daga falon. A falo ya same ta zaune da waya a hannu. Ya bi jikinta da kallo. Ta yi wanka ta shirya cikin 'yar ƙaramar riga wacce ta tsaya mata iyaka cinyoyinta. Rigar ta kwanta a jikinta da yake roba ce. Ya kalli ƙirjinta.
Babu wannan tudun da kullum yake tsone masa ido cikin riga. Sai ya ga kamar lemon tsami aka mamanna a wurin saboda ƙanƙantar su. Tun jiya da dare mugun al'ajabi ya ishe shi da ya kai hannunsa kan ƙirjin. Ƙatotuwar breziyar ta mai soso ya cire. Yadda yake ganin ta a cikin riga, ya yi tunanin ta fi Nabila cikar diri da komai. Ashe Nabila giwar mata ce bai sani ba. Haka hips ɗinta ma, kusan ma har gara ƙirjin, don a mugun shafa wurin yake. Babu wani alamun tudu balle har a samu wata tsoka a wurin. Kyau har kyau, amma a fuska, dirin jiki ko zero. Ya zauna a kujerar da take zaune, kafin ya ce komai ta riga shi cikin shagwaba. Shi ne kai tafiyarka ka bar ni ko? Ko wanka baka tsaya ka taimaka min ba, sai da kyar na samu na tashi. Ya kalle ta, mace har mace a fuska, ya ayyana a ransa. A fili kuwa cewa ya, me yasa sai da kyar kika tashi? Ba ki da lafiya ne? Ta kuma shagwabiya ta ce, baby, duk ciwon da ka ji min kana nufin baka sani ba kenan? Sai fa da na shiga ruwan zafi wajen sau 5, shine fa na samu na ɗan ji dama dama. Oh, da gaske? Ashe ciwo na ji miki. To Allah ya sawaƙe. Daga haka ya miƙe ya nufi ɗaki. Na fita bishi da kallo na tashin hankali. Sai kuma tara wayarta ta fara dialing ɗin namba Safi. Tana shiga aka ɗaga. Ta yi ƙasa da murya. Safi, wallahi akwai gagarumin matsala. Wannan tsinanniyar matar kuɗinmu kawai ta ci, amma wallahi maganin nan baya yi. A taƙaice Fahad ya gane ni ba virgin ba ce. Ina cikin masifa da tashin hankali, Safi. Dan Allah menene mafita? Wallahi baki ga wulakancin da yake yi min ba. Duk rawar kan nan da yake duk babu. Daga kwana ɗaya kawai, Safi. Safi ta ce, to ko dai biki amfani da shi yadda aka ce ba ne, Fina. Kin san fa ire-iren waɗannan magungunan sai ka yi taka tsantsan. Ko ya kai mistake sai a samu matsala. Amma gaskiya maganinta suna da kyau. Nabila ta yi tsaki. To ni dai bai mun ba. Kuma daidai na amfani da shi. Yanzu dai menene solution? Ina cikin matsala wallahi. Safi ta ce solution guda ɗaya ne, Malam Jibo. Zuwa za mu ya rufe masa baki kawai. Dama kuma tun farko sai da na kawo miki wannan shawarar. Kika ce ke ba kya so a samu wani maganin kawai. Nafi ta ce ni ba na son komai ya zama sai da surkulle ne. Kin san irin waɗannan abubuwan wata rana dole za su karye. Kuma ana magana ne na zaman aure ba wai zaman wani lokaci ba, Safi. Au, to zauna nan ki ce ba kya son komai da surkulle. Surkullen ne yake riƙe kaso 80 cikin 100 na auren yanzu wallahi. Duk wata mace da zaki ga tana fantama a gidan aurenta yanzu da surkullen take takama. Ko Nabila da kike magana zan iya dafa Qur'ani akan cewar ba haka nan take zaune ba. Yarinya kar ki zage ki miƙe ki san me kike ciki. Wannan mummuna da kike rainawa wallahi sai ta baki mamaki. To ni dai dan Allah ƙawata ki je yau. Ba na son irin wannan kallon da na ga yana yi min wallahi. Shikenan baki da matsala. Zan je da wuri. Sai ki tura abin da za a bashi ta account ɗina. Zan miki forwarding yanzu. Ki sa mu har da transport dan na yi broke. Nafi ta ce babu matsala, ni dai ki min ƙoƙari ki je da wuri dan Allah. Daga haka suka yi sallama. Ta miƙe tana jin kamar matsalar tata ta zo ƙarshe, dan ta riga ta gama yarda da aikin Malam Jibo 100%. Amma duk da haka ita ma tana da buƙatar haɗawa da kisa, ba za ta zauna haka nan ba. Cikin takun ƙasaita ta tashi ta shiga ɗakin. Ta iske shi a kwance rigingine idanunsa a kan silin. Buɗe ƙofar ya sa ya kalli wurin. Yadda take tafiya kamar wata hawainiya sai ya tsaya yana kallonta. Sai ya ga kamar za ta tsinke saboda siranta. Ta hawo gadon ta haye jikinsa tana shafa shi. Ya yi shiru yana sauraron ta. Sai da ya ga ta fara wuce gona da iri tana wani limshe ido, ya sa hannu ya ture hannunta. Me yasa kike abu kamar ba wata amarya ba? Lokacin da Nabila tana amarya sai da muka yi sati 3 cir bata saki jiki da ni ba. Kullum kunyata take ji. Amma ke kwana ɗaya kawai sai wani kawo kanki wuri na kike. Ko dai kin saba ne dama biki faɗa min ba. Gama daga sama ta ji magana, da haka a firgice ta kalle shi. Sai kuma hawaye suka ciko idanunta. Zargina kake yi, Fahad? Ya ɗaga kafaɗarsa. Wani abu makamancin haka. Magana ta gaskiya ni ban same ki a yadda na yi tsammani ba, saboda ba haka na samu Nabila ba. Nafi ta sauke idanta a hankali, ranta ya baki sosai. Sai ta ja jikinta a hankali za ta sauka daga kan gadon. Ya kalle ta, sai kuma ya ga ta bashi tausayi. Kar kuma ya kasance zargi ne kawai, babu tabbacin abin da yake zargin. Ya kamo hannunta ɗaya, tana jin haka ta saki kuka. Sai ya kamo ta gaba ɗaya kwanto da ita jikinsa. Sosai take kukan wanda na tsantsar baƙin ciki ne. Ranar farkonta a gidan mijinta, a ce yana jifanta da wannan mummunar kalma. Duye da take hango mugun kwaɗayinta a idanunsa, amma yau ɗaya ya wani birkice mata. Ita da ta yi tsammanin idan har ya samu abin da yake kwaɗayi, zai koma mata kamar bawa da ubangidansa, kamar raƙumi da akala.
Ya fara bubuga bayanta alamun rarrashi. Ta ɗago kanta ta kalle shi da idanunta da suka yi ja. Ban taɓa sanin wani namiji a duniya ba sai kai, sai kuma yau ɗin nan Fahad. Ko hannu na hannun namiji bai taɓa riƙewa ba. Ya kalle ta yana son ya aminta da maganar tata, amma sai ya ji ƙwaƙwalwarsa ta ƙi aminta ta kai wa zuciyarsa, balle har zuciyar tasa ta aminta. Ya yi shiru yana kallonta. Bayan wasu mintuna ya ce, to me yasa ni kike sakar min jikinki? Ko me zan miki ba kya hanawa? A taƙaice ma wasu lokutan ke kike fara yi min wasu abubuwan, wanda ni kuma ba zan iya jurewa ba. Ta ya zan sa ni kaɗai ne kike yi wa haka? Ta kuma fashewa da kuka. Saboda ina son ka ne, kuma ni wa kake ganin ina kulawa ma da har zan iya sakar masa jikina. Yanzu soyayya da na nuna maka ma na mallaka maka zuciyata da rayuwata, shine zai ka zargi a cikin rayuwarka Fahad. Ya yi shiru yana kallon yadda take ta rusa uban kuka, sai ya kamo hannunta ya kwantar da ita a jikinsa. To kukan ya isa haka. A'a Fahad, ta ya zan iya daina kuka bayan a ranar farko na a gidan mijina, mijin nawa yana zargina. Amma ni ne na ce ya isa haka ko? Ki bar magana haka mana ta wuce. Ta ɗago kanta. Ka daina zargina kenan? Dan Allah Nafisa ki bar wannan maganan na ce. Sai ta mai da kanta inda ya kwantar da ita tana jan hanci. Sai kuma ta yi murmushin gefen baki. Zan yi maganin ka ne. In hagu ta ƙi sai a koma dama. Ta furta a kan leɓenta. A gaggauce Nabila ta gama haɗa breakfast, ta shirya musu nasu a babban basket, ta ɗauki mayafi ta nufi fat ɗin amarya. Duka ba su ji ƙarar buɗe ƙofa ba sai da suka ji sallamata daga falo. Ba uban gayyar Fahad ba, hatta Nafisa sai da ta ji faɗuwar gaba jin muryar Nabila. Fahad kuwa saura kaɗan zuciyarsa ta shige ƙirjinsa. Bai san lokacin da ya hantsilar da Nafisa da ke kwance a jikinsa ba, ya duro daga kan gadon gaba ɗaya. Dare ta nufi ƙofar ya murza mukulli har sau biyu, duk da ya san ba shigowa za ta yi ba. Ya jingina da jikin ƙofar yana mai da numfashi da sauri. Nafi ta bi shi da kallon takaici. Tana tsammanin ko uwarsa baya tsoro kamar yadda yake tsoron Nabila. Sai da ya ɗan samu relief sannan ya kalli Nafi, wadda ta yi kicin kicin da fuska. Zan fita, kar ki kuskura ki fito. Ba ta amsa shi ba, sai dai ta ɗauke kanta gaba ɗaya daga kallonsa. Oho, shi ma bai san me ta yi ba, hankalinsa gaba ɗaya na kan Nabila. Ya fita a hankali kamar mara gaskiya. Nabila da ke ta kwaɗa sallama ba amsa ta yi tsaye a tsakiyar falon tana bin ko'ina da kallo. Falon ya yi kyau ba laifi, na daidai talaka. Amma falonta ya fi kyau nesa ba kusa ba, tunda ita royal set ne Fahad ya sauya mata shekara ɗaya da ta wuce. Sannan ga ta da tsafta, da haka falon nata idan ka shiga za ka ɗauka mana sabuwar amarya ne, musamman da yake yana samun gyara. Tana tsaye Fahad ya fito, a lokacin zuciyarta ta gama sosuwa, sai zuciyarta ta dinga ayyana mata abubuwa dangane da rashin fitowar tasu. Cikin ɗan borin kunya ya ƙaraso inda take tsaye yana saka hannu ya amshi basket ɗin. I'm sorry rabin raina, ina toilet ne kika shigo. Sannu da aiki kin ji, Allah ya miki albarka. Ta gyaɗa kanta, yaushe kuma na zama rabin rai? Sai kuma ta dafe goshinta. Au, sorry, na manta fa, ashe yanzu mu biyu ne mallakin ran naka. Ya yi dariya, baki canka daidai ba. Rayuwa ta mallakin Nabila ce, ita kaɗai. Oh, da gaske? To ita kuma sabuwar amarya dal a leda fa, ta zauna da wa? Fahad ya ji kamar magana Nabila ta faɗa masa, amma sai ya maze. Ya ɗaga kafaɗa. Ban sani ba, ni dai abin da na sani kawai na faɗa. Nabila ta yi murmushi, sai kuma ta ce hala amarya bata tashi ba ne, ai da mun gaisa. Cikin rawar baki ya ce, eh eh, bata tashi ba, bacci take yi. Ki je kawai, ai za ku gaisa ne. Yadda yake magana sai abin ya bata mamaki. Ƙarara take ganin rashin gaskiya a maganar tasa da kuma fuskarsa. Ta ɗaga kafaɗa, to Allah ya tashe ta lafiya. Sai a gaida min da ita. Ta juya za ta fita ta ji buɗewar ƙofar ɗakin alamun za a fito. Sai ta tsaya, sannan ta juyo. Fahad ya kamar zuciyarsa za ta koma cikinsa saboda mugun tsorata da ya. Ya juya ya ga Nafisa tsaye ƙiƙam, ta harɗe hannayenta a ƙirjinta tana kallon su. Kamar wanda ake controlling, haka ya kuma jiyo da fuskarsa ga Nabila. Tana tsaye idanunta a kan Nafi. Kallonta take ba ko kyaftawa. Sai kuma ya ga ta kalle shi alamun tana neman ƙarin bayani. Jiya gaba ɗaya ƙafafunsa sun sake, yana shirin zubewa ƙasa. Da haka sai ya kama hannunta ya zauna a gefen kujera. Ba ta yi masa musu ba ta bi shi ta zauna. Amma idanunta suna kan Nafi, wacce ta soma takowa a hankali tana wani yatsuna, duk da cewa ita ma dauriya kawai take yi. Amma a mugun tsorace take. Ta zauna a gefen Fahad, sai ya zamana sun saka shi a tsakiya. To fa, ƙarya dai ta ƙare.
Duk wani zille-zille da kwana-kwana ya zo ƙarshe. Ko ya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.